Wannan ƙasa cikin addu'a, musamman jami'an tsaro. Abubuwan tsaro suna ƙara rikicewa a ƙasar nan, musamman mutanen da suke zaune ƙauyuka. Ku bar saurarin masu cewa an samu tsaro. Magana an samu tsaro labari na. Wanda ya ce ma an samu tsaro ya shiga garuruwan da a waɗannan arewacin Najeriya ya ga halin da ake ciki. Kuma tsakani da Allah, jami'an tsaro suna ƙoƙari. In ba ku manta ba, jiya na wasu jami'an tsaro a cikin Zamfara, hanyar Anka, sun ka taka bom, sun ka ga in ka ga da bom din yayi musu, yan ta'adda sun ka samu su bom. Ashe dole a canza tsarin yadda ake yaƙin yan ta'adda. Dole a bar hudin za a tafi wuri kaza, a yi musu dira ta bagata, babu sani babu tsammani, a faɗa musu cikin lokacin da ba su zato. Kuma don Allah, yanzu waɗannan yan ta'adda bai kamata a zagaye dazuzzukan ba. Kamata a ce da dajin Sokoto da Zamfara da Katsina da Neja da Kebbi da Kaduna, waɗannan jihohin dazuzzukan su a kewaye su da sojoji, a ba da sanarwa cewa duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito. Duk wanda bai hito ba, har ganin da a cikin wurin a ƙone shi. A ka'ida ta addinin Musulunci ana hasarar wasu don wasu su rayu, amma ya za a yi wasu tsirarun mutane jahilai da ba su ko iya rubutawa ko karantawa, wai a zo ana nuna muku wai sai a hankali sun gagare? Duk wanda bai iyawa ya aji kujera. Magana wani, kun san akwai jahilai cikin shugabanni, don duk wanda ka yana cewa wannan matsala Allah ɗaya ka iya ƙare ta, to ai babu abin da ba Allah ka yi ne ba. Don yanzu in ka ɗauki yuƙa ka kashe mutum, baka ce muna Allah ɗaya ka iya kashe rai, a sai mu ce kai ka kashe shi. Ƙa'ida ta wato abin da yasa, saboda mafi yawan shugabanni ba su bambancewa tsakanin ƙaddara shar'iyya da ƙaddara kauniya. Kuna fahimta? In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai hita tare da sahabbai, ya riƙa makami, su hita su tunkari abokan adawa, to babu dalilin kuma da za a ba ku mukamai a harkar tsaro ku zo kuna yi muna yawo da hankali kuna cewa wai matsalar Allah ɗaya ka iya kare ta. Ba wanda ka iya kare kowace matsala sai Allah. Addu'a kai kuma a ɗauki makami a zo a yi abin da ya dace. Wallahi misalin ka cewa ai dai a yi addu'a, ko an yi addu'a sai an riƙa sababi. Kamar in buɗe ruhin masallacin gana, wallahi a ce mallam hada manata, in ce ai Allah ka tsarewa, Allah bai tsarewa sai ruwa sun taho. Saboda ni, saboda ban yi riko da sababi ba. Yan ta'adda a bi su maboyar su, a kamo su, a yi musu hukunci kuma bayyane. Shassa na ce muku duk yan ta'addar da jami'an tsaro ka kama, yana cikin abin da ka discourage din jami'an tsaro. In sun kama yan ta'adda ana yi musu hukunci, wasu manyan banza annan sai su kewaya su ce a sake su. Don Allah, ka tafi yanzu tare da tawaga ta jami'an tsaro, kun tafi ku 50, an kashe 30, kun kama yan ta'adda 10, jibi wani katon banza ya sa an sake su, gobe wa zai tura ka ka tahi? Ba za ka tafi ba. Saboda haka dole a tashi a yi abin da ya dace. Na faɗa muku, babu maganin ɗan siyasa in ba rijista ba. Ku ɗauki mutum sararin samaniya, babu ruwanku da jam'iyyar da yake. Abin da za ku aunawa, ya yi wani abu cikin harkar tsaro. Kun san na sha ba da misali, in zan ba da misali ina ba da misali da Sakkwato, don wallahi duk wanda ya ga abin da ka gudana Sakkwato ya san ruhin ɗuwan yan bori na akai. Dan ba yadda za a yi yanzu Isa da Sabon Birnin haraji wasu Bello Turji ka azawa mutane. Ka tahi Raba ka ga abin da sun kai jiya na ma, sun ka zo sun kawa mutane kashi na da gangan, sun kwashi mutane sun ka tai. Haka suka bi local government, local government, ba Sokoto ba, haka suka yi Zamfara, haka suka yi Katsina, haka suka yi Neja, haka suka duk sauran jihohi haka suka yi. To amma yanzu abin mamaki, wai sai kaga gwamna ya taho ya gyara randa a bawul, an sa wuta ana balli, wai gwamna ya yi abin da ya dace. Tsakaninku da Allah, yanzu don Allah ana zuwa a ce mutumin Isa ko mutumin Sabon Birni a ce mai wai gwamnati ta yi abin da ya dace? Mutumin da uwaye ne yana can, duk ruwan da aka yi sauransu ga rana suke, ga hili suke, ana yi musu ruwan sama, amma ana nan wasu sun kewaye gwamna suna mai maganganu cewa tare da kai ake kaza. To in dai ma kowa bai komi ba, akwai mai yin komi ko babu? Akwai mai yin komi ba ko babu? Wai duk mai ganin babu mai iyawa da shi, wallahi Allah yana iya da kowane azzalumi. Allah da ya kare Fir'auna, ballantana wai ka samu wasu. Don abin da zai zama abin mamaki, yanzu mutanen da a cikin wannan halin, wai shi haka ganin an sa yan social media, mu wallahi duk abin da aka yi gwamnati, uwayen wasu wana can hannun yan ta'adda. Shi yasa muka ta roƙo Allah, wannan gwamnati, Allah muna roƙonka, Allah ka sa su yi maganin yan ta'adda. Ya Allah, ka ba su nasara su yi maganin yan ta'adda. Allah, in ba su yi maganin yan ta'adda, Allah ka kai mana su 2027. Allah ka yi sararin samaniya da gwamnatin Bola Tinubu haka sheta. Allah ka kama kai shi sannan ya ida dingirewa haka na, Allah ka yi wa'azi da shi. Allah ka yi wa da kan wasa ne Abacha. Allah shi mai rahama. Allah ka sa ana shirye-shirye, an yi komi, ana dibin cewa sai an karya ko babu gaba, ko da sahiya kai ya dingire. Allah yana iya ko haka ko bai iyawa? Ya Allah, duk wanda adda mukami ko cikin harkar tsaro ko cikin jami'an tsaro, Allah kowane na yake zagon ƙasa ga wannan harka, Allah ka tona mai asiri. In kujera a gare, Allah ka kare ta. Allah, duk gwamnan da ya ƙi wani abu cikin tsaro, Allah ka kare shi. Allah, duk mai bai kujera kowane na, Allah ka sani cikin ilimin ka na gaibi, ka san wanda adda mugun nuhi, Allah ka bashi. Allah, in yana bisa, Allah ka kare shi. Ku yi ta addu'a irin wannan addu'a, miyagu abbasu su.
Kar ku damu da 'yan naira ta Allah samu malamai, ai bai kamata ba. To bai kamata ba, ni za kai. Yau inda wani ɗan adam na iya zage rayuwar wani ɗan adam, da Murtala Asada bai rayuwa, saboda duk wani makiri maki dadde ba abin da suka so in ba su ga bayan Murtala Asada ba. Amma shi ko ka'idar da Allah ya ba su, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.